الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da darasi a cikin littafin Iyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin, Idad Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, Madiru Markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Allahu subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya kare mu daga yin kuskure da kuma yin aiki da kuskure. Muna roƙo Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a cikin maganarmu da aikinmu da ibadarmu ta zahiri da ta batini. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, kuma Allah ya amfanar da mu da waɗanda suke sauraron mu baki ɗaya. Yau rana ce ta Lahadi, 4 ga watan Zulhijja na shekara ta 1443 daga hijirar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Yau wannan hijira tana da shekara 1043, ya yi daidai da, ina jin 3 ko ga watan 3 ga watan 7 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, shi ma yau shekara 2022 daidai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan Allah ya ƙaddara yau za mu rufe wannan majalisi mai albarka, sai kuma Allah ya ƙaddari dawowar mu a hutun sallah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna raye da rai da wato ainihin lafiya, sai bayan sallah kenan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana sallar lafiya kuma ya kai mu cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya azurta mu da yin ibadoji da ake yi a cikin wannan wata na Zulhijja da waɗanda yanzu haka ana kan yi. Allah ya azurta mu da dacewa da ladan da ake samu, irin azumummuka da mutane suke gudanarwa a waɗannan kwanaki, da tuba da istighfari da sauran al'amura da ake gabatarwa. Akwai sadaka da karatun Alƙur'ani, wasa'irul ibadat, waɗanda duk ana gabatarwa a cikin wannan wata na wato ainihin Zulhijja. Akwai uwa uba azumin ranar Arfa wanda zai kama ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu, wanda akwai kwaɗaitarwa ƙwarai da gaske da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi game da wannan azumi na ranar Arfa, da irin abin da azumin yake jawo wa mutum, da kuma irin sakamako da falala da mutum yake dacewa da ita a cikin wannan wata na Zulhijja.
A wannan rana ta Arfa, wanda rana ce da ake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, rana ce da ake gafarta zunubai baki ɗaya, rana ce da Allah yake amsa addu'o'in bayi baki ɗaya. Muna roƙo Allah ya karɓa mana addu'o'inmu, ya karɓa amsa mana buƙatocinmu. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairin wannan rana mai albarka. Na gaba akwai ibada ta layya da ake gabatarwa a ranar sallah kenan, wanda muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu da samun abin da za mu yi wannan layya. Babbar ibada ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi umarni a yi. Ibada ce mai girma, gurare daban-daban malamai suna ta tunatarwa a kai da kuma faɗakarwa. To mu muna addu'a ne Allah ya azurta mu da abin da za mu yi, kuma in mun yi Allah ya ba mu ladan da ake samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shirye da mu zuwa ga daidai da kuma aiki da daidai. Sannan mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Allah ya dawo mana da su ƙasarmu ta Najeriya cikin aminci da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Za mu yi amfani da wannan damar wajen miƙa ƙoƙon baranmu baki ɗaya zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala na halin da ƙasarmu take ciki. Yau a ɗauke wannan, gobe a kashe wannan, gobe a rasa wannan. To muna roƙon Allah albarkacin waɗannan kwanaki da muke ciki masu falala, masu daraja, masu matsayi, Allah ka azurta mu da samun lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu lafiya a cikin ƙasarmu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wace waya ce take ƙara ne? Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan yankuna da muke fama da tashin tashina na tashin hankali, to Allah muna roƙonka Allah kai mana maganin wannan abin da yake damun mu. Allah wato ainihin ka zaunar da mu lafiya baki ɗaya. A Nura, ina za mu tashi? Na kan wace gaba? Farkon babi ne za mu tashi? Babu me ya ce? Don yau ni ban ma samu duba littafin ba.
An tas'ala Allah bi asma'iha. Ƙarshen dai walillahi asma'ul
90 kace?
99 za mu tashi.
Kace menene?
Mun karanta walillahi al-asma'ul husna.
Fad'uhu biha. Kenan muna magana akan at-tawassul ko? Mun karanta kace walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Mun kai ƙarshen bayanin ko? Za mu tashi fal mashru'u kenan, shafi na 99 daidai. To wannan babi na da malam ya kulla ya ce minal bida'i wal muhdasat at-tawassulu bi barakati fulanin. An ga gurin ko? Malam ya ce at-tawassul, neman taimako, bi barakati fulanin, da albarkar wani mutum, wa haƙƙihi, da kuma haƙƙinsa, bi ma'ana cancantarsa, wa jahihi, da kuma fuskarsa, wa wajihihi, da fuskarsa, wa khatirihi, wa hurmatihi, da matsayinsa da darajarsa, wa sharfihi, da ɗaukakarsa, wa nahawiha, da makamantan wannan. Da haka neman taimako ko neman albarka zuwa ga wani mutum ta hanyar ya kusantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan al'amru ne manhiyun an shari'atul Islam. Wani al'amari ne da yake hananne ko abin hani ne, abin zargi ne a wannan shari'ar tamu ta musulunci. To shine malam a satin da ya gabata ya gaya mana cewa walam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na koma shafi na 98 ne saboda karatu mu samu matashiya.
Walam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam wala an sahaba ko wala an sahabati wattabi'ina wala an ahadin min a'immati dini jawazu zalika. Ba a samu ɗaya daga cikin magabata ba na ƙwarai, tun daga kan tabi'ai ko kuma sahabbai zuwa tabi'ai, ko ɗaya daga cikin malamai na addini, ba a samu wanda ya halatta mutum musulmi nemi tabarrakin wani mutum ba da wani abu saboda matsayinsa ko darajarsa ko wata ɗaukaka tashi. Kakaf ɗin wato ainihin malaman musulunci ba su yadda da wannan ba. Shi yasa inda hakan ya halatta da sahabbai za a fara da su domin su ne waliyan farko. An gane ko? Duk wani waliyi bayan su yake, kuma bai kai su zama waliyi ba. To inda ya halatta a nemi albarkar wasu mutane, to da ya kamata a nemi albarkar sahabbai ne ko almajiransu, domin su ne almajiran mafi albarkar duk duniya, shine Muhammadu Rasulullahi. Amma hakan ba a samu ya halatta ba suna yi a tsakaninsu. Malam ya ce fahuwa la shakka annahu bid'atun, lalle babu makawa neman taimako ko neman albarka zuwa ga wani mutum babu shakka cewa bid'a ne, wa dalalatun, kuma ɓata ne, fi ibadatillahi ta'ala, wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki ko kuma a cikin bautar Allahu subhanahu wa ta'ala. Malace as-sunnatu, abin da ya zo a sunna tatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hiya an tas'ala Allah bi asma'ihi husna, shine mutum ya roki Allah da sunayen shi mafiya kyawu, wa sifatihi al'ula, da kuma sifofinsa maɗaukaka ko mafiya ɗaukaka. Ana tawassuli da sunayen Allah, ana tawassuli da siffofin Allah, wa bi imanika, sannan ana tawassuli neman tsanantuwa da kuma wato ainihin imanin da bawa yake da shi. Ana lura? Wa a'malika as-saliha, kuma ana tawassuli da aikin da mutum yayi na ƙwarai, bi ma'ana ana tawassuli da aiki na ƙwarai, aiki nagartacce, kamar wato ainihin aikin da mutum yayi da ikhlasi, wanda idan ba ku manta ba mun kawo kissoshi a rana ita yau ko bayani akan tawassuli da imani da kuma tawassuli da abin da ya shafi ayyuka na ƙwarai wanda mutum ya yi su bisa ikhlasi, bi ma'ana ikhlasin niyya. Mun kawo labarurruka na magabata waɗanda suka gabata. Ana tawassuli da imani ko kuma wani aiki na ƙwarai wajen roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala. Al'araf, Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, ku roƙi Allah da su. Malam sai ce ma ƙala fad'uhu bijahil anbiya'i, Allah bai ce ku roƙe shi da alfarmar da annabawa suke da ita ba, ku roƙe shi domin wato ainihin fuskar su ba. An gane ko? Kuna ɗan disturbing ɗina fa. Allah bai ce a roƙe shi saboda annabawan ba, a roƙe shi da wato ainihin matsayin da annabawa suke a gurinsa ba. Sai dai ya ce fadu'ullaha ko fadu'u walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To malam sai ya ce fal mashru'u, abin da yake a shari'a, an taqula, shine bawa ya ce Allahumma ya Allah, inni atawassalu ilayka bi imani, lalle ni ina tawassuli, bi ma'ana neman tsani, tsanantuwa, ina hawa zuwa gare ka bi imani, saboda imani na bika wanda ne zuwa gare ka, au bi imani bi nabiyyika, ko kuma ya Allah ina neman kusanci zuwa gare ka da imanin da na yi da manzanka ko annabinka, au bi mahabbati laka, ko kuma bawa ya ce ya Allah ina neman kusanci zuwa gare ka ta hanyar san da nake yi maka, au bi mahabbati li nabiyyika alaihi salatu wassalam, ko kuma ina neman kusanci da kai ya Allah saboda son da nake yi zuwa ga manzanka annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Fa hadha tayyibun, wannan shine abu mafi kyawu, mafi daɗi. Wa hadhihi wasilatun shar'iyyatun tayyibatun. Kai, malam Balarabe ne. Malam ce wa hadhihi wasilatun shar'iyyatun tayyibatun. Kun san Madina malam yi karatu fa. Malam ai Balarabe ne. Malam ce wa hadhihi, wannan wasilatun ita ce tsani, shar'iyyatun ta shari'a, tayyibatun mai kyau, mai daɗi. An gane ko? Kaga yadda ya jera larabcin, kai ka san sai dan Madina ai. Kama hakaha Allahu an da'awatil mu'minina fil Qur'an, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya hakaito, ya tsinkayo, ya labarto mana an da'awatil mu'minina, game da addu'ar masu imani, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani. Allah ya ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari game da irin tawassuli da bayin Allah suke yi a cikin Alkur'ani. Ba a neman albarkar wani, an gane ko? Ana neman albarka ne da imanin da kake da shi, ko kuma da imaninka ga Allah ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da yake a shar'ance. Allah madaukakin sarki ya ba da labari game da su bayin Allah masu imani cewa suke rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lallai mu, sami'ina munadiyan, mun ji mai yin kira, yunadi lil imani, yana yin kira da a zo a yi imani. Yunadi lil imani, yana yin kira zuwa ga imani, imani da Allah, imani da manzon Allah, ko kuma imani da mala'ikun Allah, annabawan Allah, da kuma imani da mala'ikunsa da littattafansa, da kuma imani da ranar alƙiyama, wato ainihin rana ta ƙarshe. Suna kira, sun ji mai kiran Allah yana kira zuwa ga imani. Me yake kira a kai? An aminu bi rabbikum, yana yin kira na mutane su zo su yi imani da ubangijinsu. Fa'amanna, waɗannan masu imani sai suka ce mun ji wannan kiran kuma mun yi imani. Rabbana, to ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana, ka goge mana, ka yi mana deleting din sayyi'atina, munanan ayyukanmu. Wa tawaffana ma'al abrar, Allah kuma ka kashe mu, ka kashe mu cikin ma'al abrar, masu da'a, masu biyayya zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ka karɓi rayukanmu a tare da masu imani, masu da'a. Kaga yanzu suna son su roƙi gafarar Allah ne, suna son su roƙi Allah ya kashe su cikin masu imani ‘yan uwansu. Amma da me suka yi tawassuli? Da annabawan nasu? Da malamansu? Sun yi tawassuli ne da imanin da su yi zuwa ga Allah. Kenan ana yin tawassuli da wa? Da Allah, da imanin da mutum yake da shi zuwa ga Allah. Shi yasa idan mutum yana son ya fahimci gaskiya, al'amarin Ahlus sunna wal jama'a bai da wahala, saboda abu ne da an faɗa ga hujja, ba magana ce ta kame kame ba, ko ba gaskiya ba ne? Abu ne da gashi a ƙasa malam, cewa ba a tawassuli da wani mutum, ana yi da Allah ne ko da imanin da mutum yake da shi zuwa ga Allah. Sai ga aya, kaga yi magana ta ƙare. Ko fassara za ka yi ta Kala Kato, haka za ka fassara. Su ma da ba sa ɗauka fassara kowa sai ta malaminsu, tun da 'yan renin wayo ne ai. Mutum ya ƙi fassara annabi ya koma yana ɗaukar ta malamin shi. Allah shi kiyaye. To sai me? Sai me kuma? Out na farko kenan, aw tawassalu bit tauhid, ko kuma mutum yayi tawassuli bit tauhid, da kadaita Allah, tauhidi, karatun tauhidi jama'a. Bi an taqula, ta yadda mutum zai ce Allahumma inni as'aluka, ya Allah lallai ni ina roƙonka, bi anni ashhadu annaka antallah. Allahu akbar. Saboda lallai ni na shaida lallai ba abin bautawa bisa ta da kai sai kai, ko kuma ashhadu annaka antallah, ko na shaida lalle kai ne Allah, la ilaha illa anta, wanda ba wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai kai, alwahidu al'ahadu, Wanda yake ƙwara ɗaya kuma makaɗaici, alwahidul ahad, wanda yake ƙwara ɗaya kuma makaɗaici, shi shi kaɗai ne. Ba wai da sun taɓa zama su biyu ba ne yanzu ya zama shi kaɗai. An gane ko? Dan yanzu akwai wanda shi kaɗai ne a gidansu, to ba haka ake nufi ba. Shi alwahidu ne kuma al'ahadu. Da akwai zaka iya samun wani yanzu alwahidu ne shi, amma ba al'ahad ba ne shi. Ka iya samun wani yanzu baban shi ya mutu, maman shi ta mutu, matar shi ta mutu, yayyinsa sun mutu, shi kaɗai ya rage a duniya. Ko ba haka ba ne? A gidansu, yes, jayyid. To amma Allah shi ba wai family nasu karewa suka yi ba, shi din shi kadai ne, alwahidul ahad, subhanahu wa ta'ala. To ana tawassuli da tauhidi, jama'a. An gane ko? Sai kai wannan yana daga cikin addu'a, kuma tana daga cikin addu'o'i mafiya girma wanda idan mutum ya roƙi Allah da su, kai tsaye Allah amsawa yake. Idan za ka yi roƙi Allah, kai tawassuli da wannan, ka ce: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To duk addu'a da zaka yi, ka fara buɗe ta da wannan, sai ka roƙa, ka je kai ta niƙawa ka gani, sai Allah ya biya maka buƙatarka. Shi sa ku ga mu buƙatun mu kullum biya suke. Kai dakta, ko ba gane ba ne? Ko ba ka ganin alama ne? Allah shi kiyaye. Malam Musa, a riƙa ga wannan addu'a, a riƙe ta, ai ta maimaitawa. Insha Allah kana gani sati mai zuwa kila mu dawo ɗaurin aure. Ba aure ba ne matsalar, kana son ƙara aure ko? Shekara 40 da mace guda, kusan 50. Eh, kaga wai abu, kaga ai bai yi ba. Ka kama wannan addu'ar, insha Allah ko malamai ta kaje su mata addu'a, insha Allah sai ka sa sai ka mata kishiya. To kaga har yanzu tsoro kake ji. Sakatare, ba gane na jin tsoro ba.
Abubuwa su zo ne.
To ai ta addu'a, sakatare, a riƙe addu'a nan da kyau.
Sai amarya ta biyo baya.
Duk wani albarka da zaka je gurin wani, in ka riƙe wannan duka wuce gurin. Eh, mutum ya wuce gurin. An gane ko? Duk ya wuce gurin. Amma mutane su ta zuwa, malam, gashi nan kawai ana ta shafa kansu a banza.
Ka sa'a ai maka yi.
Wallahi na gaya maka, ba satin can ko sati 2 ne magana akai ko? Wallahi na gaya ma, duk waɗanda a dafa kansu ɗin nan fa, ko jiya malam Dr. Idris Abdulaziz ya maimaita a kutubar Juma'a, duk waɗanda suka je suka aka daddafa kansu aka sa musu albarkan nan, Na gaya maka, gaba ɗaya ba wanda ya kamata primary election.
Sun sha ƙasa.
Wai banda renin, wai har da Osinbajo, wai ya je shi ma, wai kana fasto dan iska, wai shi ma ya je, wai an shafa mai kai, shi sai ya yi shugaban ƙasa. An shafa iska kuwa, na gaya maka, ko labari bai kai ba. To da sun zo sun riƙe Allahumma inni as'aluka, inda tuni mutum kila ma ya tsallake. An gane ko? Allah shi kiyaye. Wa aidan kuma ya juzu tawassulu bi du'a'i rajulin salihin, ya halatta mutum yayi tawassuli, neman kusanci zuwa ga Allah, bi du'a'i rajulin salihin, da addu'ar wani mutum wa na ƙwarai. An gane ko? Eh, wani mutum da ake kyautata mai zato, sai kai tawassuli da addu'a, ka ce ya ma addu'a. An gane ko? Eh, kama ja'a, amma bari mu karanta ku gane me ake nufi. Kama ja'a fi hadisi Ibn Abbas, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce faqama ilaihi Ukashatu bin Mihsan faqala ud'u Allah ay yaj'alani minhum, qala Allahumma ij'alhu minhum. An gane ko? Rawahu al-Imam al-Bukhari. Ɗaliban tauhidi, kitabu tauhid, ba su manta hadisin ba, ko kun manta shi, Nura? Yawwa, annabi ya yi wani bayani sai ya shiga gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutum 70,000 ranar alkiyama, Allah zai sa su a cikin gidan aljanna, babu hisabi, ba tambaya, ba hisabi, salin alin. An gane ko? Salin alin. To nan take Ukasha, bayan annabi ya shiga gida ya fito ya basu suna ta tattauna, to suwaye waɗannan, suwaye wannan mutum 70,000 ɗin? Shikenan annabi sai ya bayani, Bayan duk sun gama faɗar ra'ayinsu, Annabi sai ce to waɗannan mutum 70,000 ba kowa ba ne face wasu mutane ne alhamdulillah, face wasu mutane ne da ba sa neman magani idan suna rashin lafiya, ba sa zuwa a musu allura, ba sa shan ƙwaya, kuma ba sa addu'a masu warki. Daidai da addu'a Allah ya ba lafiya ba sa yi. Malam Musa, za ka iya na daji ka ce ana ciki, to yanzu kana ciki ko baka ciki?
A ƙwaya biyu na sha mara.
Ka gani, kaga wani ya ma haukace da ƙwaya kuma kila yana so ya shiga ciki, kaga ai ba zai yi ba. Da kayi zazzaɓi ka je a ita ma allurori ana ne a sama ruwa, mutum ya hankali shi tashi, wani ma ya ce gida yi, to ko ka tafi gida wani gida za ka yi? Allah na tuba, to in ka kwanta a mota ba. Wani ya yi zazzaɓi wai ya rikice, wai shi gida zai tafi. To in ka tafi gida ya warki ya za ka yi?
Ai gida da shi maza gida da
Akan warke ko?
Wani gida ka nemi magani.
To waɗannan su ba sa neman magani, su abin da suka su ne 'yan ƙololuwa a gidan imani. Su kawai Allah ne ya kaddare su da wannan ciwon. Idan ya kaddare za su warke, za su warke. In bai kaddare za su warke ba, wannan ciwon sun yadda samun lada ake da wannan jinyar, sun yadda samu ladan wannan jinyar, amma ba za su sha magani ba, ba za su roƙi Allah ya kawo sauƙi ba. Sai dai idan kaddarar ta kai lokacin sauƙin ya zo, to za su jira Allah ya kawo sauƙin, amma ba sa shan magani. An gane ko? Ka ji tauhidinsu kuma yayi tsabar yadda da Allah ne. Ai shi ma maganin da kake sha ai ba shi ke warkarwa ba, ai Allah ne. Ai wannan kaddarar ta Allah ce. Shi maganin kawai as-sababu sunan shi, al-akhazu ne bis sabab, riko da sababi. Shi yasa ai magani idan ka nemi malamin Hausa zai ce maka asali Hausawa suna cewa magani ne daga cewa wai a sha magani, magani wato a sha ne magani, sai a ce magani.
Mai magani. A sha.
An gane ko? An gane ko? Eh, in ka nemi tantagare Bahaushe, mutumin Kano zai gaya maka asalin abin nan ɗin, ko kuma mutumin Sokoto ko? Eh, ko mutumin Sokoto. Kai, a mutumin Zamfara ina ya san wannan Hausa wala? Mutumin Zamfara ina ya san wannan Hausa? To mu koma saman littafi dai tukuna. An gane ko? To kaga wato shi ma kamar jarraba wani abu ne da za a yi a jarraba. Shi yasa yanzu dan Malam Musa yana fama da ciwon ulcer sai ya sha wani magani ya warke, kar kai tanin in ya baka kai ma za ka sha ka warke. Ba zai yiwu ba, domin kaddarar ka ba irin tashi bace.
Sai kaga an ce an
Kila shi an kaddaro mai zai warke da wannan maganin, shi sanadiyya sababin ya warke wannan maganin ne. Kai kuma kila ba shi ba ne sababi ya warke wanka, kai kila ma sai ka mutu da ita. Ko mu gane ba? Wannan shine kawai.
Ga mutum a cewa ne ya sha ya dace.
Ya sha, eh, ka gani? To yanzu kun ga taron nan da nake, na kai sati 2 ina yin shi, ba maganin da ban sha ba. To da su dakta su ba da wasu shawarwari, aka zo aka min wani ɗuri, a haɗa nan da wani irin totalin ɗin da wata ƙwaya wai dub.
Kai ta kwana.
Wai idan ka sha sai ka ji wani dum haka. Ni ba ɗan ƙwaya ba, haka suka zo suka min overdose, na ji wani dum, na gaya maka, na dinga bacci.
Yawwa.
Kai bacci ka ji kawai baka gama ba, kana ji ana kiran sallah ba za ka iya tashi ba.
Ka iya tashi ba.
Wai a cewa har likitan cewa wai da na sha na tashi, wai magana ta ƙare.
Za ta rubar da majina.
Wai da na sha na tashi, na gaya maka, tun da na sha na samu awa 1 ya dawo. To ka gani, wala na gaya maka.
Ta sake ka dakto kam yayi
Ka gani? To kaga abin da shi daktan bai gane ba shine, wato ita warakar ba a maganin take ba, a hannun Allah take. Kun gane ko bayan Allah? Waraka hannun Allah take. Allah ya samu dace.
Yasa malam duk zaka sha ka ce bismillah sai ka sha.
Sai ka sha. Idan Allah ya kaddari shine da sane ya warke ka, sai ka warke. In kuma ba shi ba ne, ya je ya haifa maka ma da wata cuta can a ciki. Shi sa an ka sha magani ɗaya biyu ka ga ba ka warke ba, ka ƙyale shi. Kai ba za ka warke da shi ba, kar ka zo ka sha kanka wani virus. Kai ma sai ka kamo wannan tauhidin, kai ta wa Annabi salati ga addu'o'i. Alaji ya yafi wallahi malam.
To a wannan lokaci Ukasha, wani sahabin Annabi ne da ake ce mai Ukashatu, sai ya ce, ya Rasulullahi, ud'ullaha ay yaj'alani minhum, ya ce ka roƙa min Allah ya sanya ni a cikin su. To yanzu abin da ake so ka gane na tauhidi, duk wanda ka zo ya ma addu'a, ba wai alfarma ce yake da shi da zai ma addu'a ba, shi da in ya ma dole sai an karɓa. An gane kuwa? A ka kyautata mai zato ne, kila bawan Allah ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, kila mai da'awa ne, kila mai tawazu'u ne, maciyin halal ne, yana da wato ainihin kaskantar da kai zuwa ga Allah. Sai kaga kana da wata buƙata, wani da Allah an tashi addu'a na dan samu ciki a roƙa mana Allah, bisa kyautata so da kake, to wannan a shari'a ya halatta bisa wannan abin da ya tabbata. Kaga sai ce, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah. Shi ma fa wanda zai yin Allah zai roƙa.
Kuma Annabi ma ya ce.
Annabi ya gaya wa, ya ce da Annabi ya roƙa mai Allah. Inda ba Annabi yake roƙo ba, don alfarma ba tashi bace, shi ma zai roƙa ne a gurin mai ita. Wai an gane karatun ko?
An gane.
Kun ji yadda abin yake, jama'a.
Mutane ba su gane ba.
Yawwa, kaga in kai wani bayanin wani gurin wani mara karatu, sai ya ce ka gani ba sa girmama Annabi, ba san Annabi suke bi mutanen nan. To matsalar shine, duk yadda kake son Annabi, in ka ɗauke shi ka kai shi kujerar Allah kuma ka yi shirka bawan Allah. Matsayin Allah daban, matsayin Annabi daban. In halittar, duk halittar da Allah ya halitta a duniya, ba wacce ta kai matsayin manzon Allah, ba halittar da take da darajar manzon Allah. Amma wannan ya sa ya kai kujerar Allah? Bai kai ba.
Ake shi bawan Allah ne an tafi.
Kun fahimta ko jama'a? Aqida ce muke karantarwa. Sai ya ce, udu Allah, ka roƙa min Allah, ai yaja alani minhu, mai sanya ni daga ciki. To shi malamin kuma ina Allah ne, dan ka ce ya roƙa ma Allah ba sai ya karɓi kuɗin ka ba. Eh, ka ya ce to ka ba da kuɗin addu'a, to akwai wani abu.
Za a sai kaza.
To yanzu shi ma tashi addu'a bata karɓi ba ne, sai ya karɓi kuɗin ka. Ka gane abin da ake nufi? Kun san wato masu zuwa gurin malaman nan da bokaye, toshewar ƙwaƙwalwa ne ta tabbatana. In dai ba kwakwalwarka ta toshe ba mala, me boka yake da shi ko wannan malamin tsubu da zaka je gurin shi samun wani abu? Idan mace ce kake so zaka je gurin shi, in Allah ya sa kai ido biyu da matar shi, kuka yi ido biyu da ita, sai ka ce kai, anya abin nan gaskiya ne. Da yawa ma sai fa sun yi da gaske suke aure. Idan ko ka ga matar shi malam, za ka ganta wata baka mummuna, hancinta wani kamar gajeren wando, ta wani fashe, wata mara fasali, saboda da ƙyar ya samu matan ma da ya aura. Shi addu'ar bata ci ba, shi bai iya samo falleliya ba. Kai ne kake so ya zo ya maka addu'a ka samo falleliya. Idan kasuwa ce kake so, sai ga 'ya'yan shi nan duk zaune ba mai aikin naira 10, duk gasu nan zaman banza suke yi. Da yawan su ma za ga yaran su 'yan shaye-shaye ne. Kai kuma so kake yi maka hanyar arziki. Shi ma gashi nan cikin wata tsohuwar riga gaje-gaje da shi, amma sai ka ɗau matsalar ka je ka gaya mai. Malami na Allah bai cewa don zan ma addu'a sai ka bani kuɗi. Jama'a ana fahimta kuwa? To nan take sai Annabi ya ce, Allahumma ja'alhu minhum, Allah ka sanya shi daga cikinsu. Sai Annabi ya roƙi Allah ya sanya shi daga ciki. An gane ko? Eh, to shi sa ga ana yin addu'a, sai ka roƙi wani ima addu'a, Allah ya sa abu kaza ya tabbata, Allah ya sa kaza. In an zo sai a yi ma addu'a, Allah ya sa a dace, sai ka samu. Rahul Bukhari wa Muslim. Rahul Bukhari ko? Mala ce unzur ila da'awatil anbiya'i, ya ce ka dawo kai dubi, ka lura, ka yi hangen nesa zuwa ga addu'o'in annabawa wanda suka yi fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani, wa da'awatir rasuli sallallahu alaihi wasallam fil ahadisi, yaqulu ta'ala, da addu'ar da manzon Allah yayi a gurare da yawa a cikin hadisansa ingantattu sallallahu alaihi wasallam. Fa bihudahum muqtadi. Allah mala ya ce kuma da shiriyarsu ne mu ma muke shiri, da shiriyarsu muke koyi. To da haka abin da Allah yayi, abin da waɗannan annabawa suka yi, da abin da waɗannan manzanni suka yi, da abin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi, da shi mu muke koyi. Da haka dukkanin suna tawassuli ne da ko dai imanin su, ko kuma wata ibada tasu, ko kuma wato ainihin bayan Allah na ƙwarai su roƙi su yi musu addu'a, ba wai wato ainihin su su nema a gurin su ba.
To da haka waɗannan su ne abubuwan da malam yaka wato ainihin yi mana bayani anan abin da ya shafi at-tawassul. Sai malam ce amma hadisu an tawassala bi Muhammadin wa bi haqqi Muhammadin fa hadha hadisun mawdu'un gairu sahihin. Amma hadisin da yace ana neman tawassuli da Annabi Muhammadu kai tsaye ko da haƙƙinsa, fa hadha hadisun mawdu'un, wannan hadisi ne mawdu'i, abin wurgawa, hadisin ƙarya, ghairu sahih, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. Bal nabbahal ulama'u ala annahu mawdu'un la sihhata lahu wala asasa lahu. Malamai ne malam yace suka faɗakar akai cewa wannan hadisin hadisi ne mawdu'i, bai da inganci, bai da tushe kwata-kwata a tare da shi. An gane ko? Ka duba al-ihkam fi usul al-ahkam libni Hazmin ko wal itisam lishatibi, zaka samu waɗannan maganganu akan wannan hadisi. Hadisi ne na ƙarya. To da haka wannan gaba ce mai girma a gidan tauhidi, kuma tana daga cikin matsala mafi girma da taka haifar da matsala tsakanin ahlus sunna da sauran ƙungiyoyi na da'awa ko na addini. Da yawan su sun yadda ana tabarruki, shine neman albarka da wasu shehunai ko da wasu malamai. Shi sa wanda ya ga ya makala wani shehu a wuyansa, abin da yake nufi shine akwai wata albarka da zai samu an yi makala wannan abu, ko a mota ko a shago. Abin da yake gani akwai wani albarka da zai samu idan ya makala wannan abin da ya makala. To wannan kuma shine asalin abin da bautar gumaka ta fara. Da Allah ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan da kake jin ana kiransu su ya gusa, su ya kuka ɗinnan, su nasra, dukkaninsu asalinsu mutanen kirki ne. Mutanen kirki ne masu daraja da falala a cikin al'umma. Amma bayan sun wuce sai aka fara zayyana a yi musu hotuna, a kakkafe a kaburburansu don kai yaran musu manta da su. Waliyan Allah ne, mutanen kirki ne. Da aka yi hotunansu aka zo aka yi gumakansu, da wasu suka wuce sai suka kama bauta musu. Abin da ya jawo aka turo Annabi Nuhu kenan, saboda bautar hotuna. Shi yasa ku kalla, hatsari ne mafi girma idan aka ba da kafar cewa malam wane ai waliyi ne, ai shehi ne, ai yana da wata jira, a nemi albarkashi, to an buɗe kafar shirka. An buɗe kafar shirka fa, an buɗe kafar shirka. Domin abin da zai faru shine idan kai kayi wanda yake iya ka'ida, to wani in ya zo jahili ne zai wuce ka'ida ne. Ba ku ganin matsalar bid'a? Ai haka bid'a take. Za ta fara ne da abu kaɗan, amma sai ta hauhawa, ta hauhawa, sai ta hauhawa. Don haka abubuwan suke, kuma da haka al'amura suka taru suka lalace. To don haka ya ku bayin Allah, akwai wasu da ga suna ta zage-zage. Idan ka duba musamman 'yan kwanukan nan, idan da kuna bibiyar Facebook da kyau, akwai wani da ake ce mai Abul Fatahi. Za ka ga yana ta zagi Ibn Taymiyyah. Ana ce mai Abul Fatahi. Ya zagi Ibn Taymiyyah, ya zagi Usaimin, ya zagi wane ne, zagi sosai irin na 'yan tasha. In kai magana zai ce ai mu ma muna zagin shehunansu. Idan ka bibiya zai wahala ka samu wani malamin ahlus sunna ya zo yana zaga dura ma wani zagi shehi irin wannan zagin da shi Abul Fatahi yake yi. Zai wahala ka samu, zai wahala. Shi da za a ce nemo kasa din zai wahalar samuwa. Kawai in za kawai dan na ci na koshi sai in duddura ma Shehu Tijjani zagi da wani dalili, sai in duddura ma Shehu Ibrahim zagi da wani dalili. Babu. Illa iyaka kawai in akwai wani abu da suka yi da'awa akai ko suka rubuta na kuskure, in fito da shi in karanta in ce abu kaza kuskure ne, amma babu dalilin na ɗauko malam wani ko shehi wani in zaga. Ahlus suna ba sa wannan, ba sa yi. Amma abin da ya kware kenan, ya zo ya ja larabci ya kasa, ya yi maganganun shi, ya ɗauko wannan ya zaga, ya ɗauko wannan ya ɓata.
Abin da ake so a gare ka shine ka ɗauko littafi, ka ɗauko bayani, ka karanta, ka fassara. Ba ma sai ka yi ishara ba, ka bar mutane masu sauraron ka da kallon ka. An gane ko? Ka bar masu sauraron ka da kallon ka kawai, su za su tantance. Ai ba sai ka zagi wane ba shine za a gane wane mutumin banza ba ne. Ka zo ka yi karatu, ka ɗauko aƙidar Ahlus sunna ɗin, ka ce ga inda take kuskure, ga inda suka saba, ga inda su kaza, ka bar mutane su yi alƙalanci. In ma Ibnu Taymiyya mutumin banza ne, in Usaimin, in wane ne, Abin Abdul Wahab, al'ummar da suke sauraron ka za su tantance, ba sai ka zagi wani a cikin su ba. Amma abin da ya kware kenan akan shi kullum. To ɗauko aƙidar za a yi. Kaga mu yanzu waɗannan ba ruwan ba muna cewa ba su da albarka ba ne. Yanzu Shehu Ibrahim ko kuma Shehu Ahmad Tijani, wallahi tallahi ba suna da albarka ko ba su da shi, ba shi ba ne matsalar mu. Amma abubuwan da suke faruwa a riƙa ba su matsayi na Allah ko na manzon Allah shine muke magana akai. Kuma wannan ba akan su ba, akan kowaye. Ba mu da matsala da su ko gaba da su. Amma ana maganar a ɗauko wani mutum ne, shi ba sahabin ƙarni na uku ba, shi ba Imamu Maliku ba, shi ba Imamu Shafi'i ba, ba Ahmadu bin Hanbal ba, ba Imamu ma bai daga cikin al'a'imma al'arba'a, a bashi wani matsayi ya fi na kowa. Wannan shi muke inkari a kai. Mu ce ina yake, ina girman nashi a Ƙur'ani ko a sunna? Wannan shine gaskiyar magana. Da haka ana tawassuli a aƙidar mu ta Ahlus sunna, akwai at-tawassul, amma tawassuli ba a yi da wani mutum kowaye shi. Wannan at-tawassulu bi fulanin, wannan haramun ne shar'iyyan, shari'atan. Amma ana tawassuli da sunayen Allah Maɗaukakin sarki, ana yin tawassuli da imanin da mutum yake da shi, ana yin tawassuli da aiki nagartacce da mutum ya yi, ana yin tawassuli da wato ainihin son da mutum yake yi zuwa ga Allah, ko kuma son da mutum yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka ana yin tawassuli da shi. Sannan kuma ana yin tawassuli da wato ainihin addu'o'i da manzon Allah ya yi nuni a hadisi na tauhidi. Ana tawassuli da tauhidi da aqida, tauhidin da bawa yake da shi ana tawassuli da shi ka roki Allah madaukakin sarki. Sannan ana tawassuli da addu'ar wani mutum na ƙwarai nagartacce, ka sa ya yi maka addu'a, in Allah ya ga dama zai amsa. Amma ba ka sani babu wani mutum da yake da matsayin da zai wa Allah dole, babu shi, babu shi. Kuma wannan shine da'awar annabawa baki ɗaya in ka rubuta Alƙur'ani. Haka da da'awar da manzon Allah yake nan a cikin sunnoninsa kakaf, annabi bai nuni zuwa ga makale ma wani mutum guda a nuna yafi kowa, a riƙa neman falalar shi ko wani abu nashi. A'a, wannan haramun ne a cikin shari'a. Iyakar karatun kenan. In akwai sai ka zo ka nuna Qur'ani da sunna. Kaga fa iyakar magana kenan. Allah ka samu. Insha Allah sai mun dawo kenan Nura ko sai ku sa alama za mu tashi min al-bida'i wal muhdasat. To nan magana ce babba. Al-ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga littafi ya gangara da mun dawo kaɗan ya rage sai a zo kuma a kan kama. Eh, ko mala Yawwa.
Gaskiya wata ɗaya. Ba ka kai ma hutu.
To sakatare kaji.
Wata ɗaya sakatare.
Majalisi ya ban hutun wata ɗaya.
Wata ɗaya aka ba malam, ka san da kwai abubuwa abubuwa. Da kwai hutu da hutu.
To akwai saƙo guda biyu da za mu saki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na farko dai muna addu'a Allah ya sanya mana albarka a zaman namu. Kurakur.
Yawa mamanka ne tun da ka ce ya kawo abubuwa.
To insha Allah Malam Musa bari a zo ƙarshe sai a yi addu'a insha Allah.
Abubuwan su fara zuwa. Amma abubuwa za a fara roƙo.
Insha Allah za a roƙo maka su. To jama'a saurara. A
A yi ƙasa da murya.
Waɗannan za mu isar da saƙo ɗaya zuwa biyu. Idan ba a manta ba dai ana bibiyar mu, muna ta jan hankalin al'ummar mu akan abubuwa guda biyu zuwa uku har zuwa huɗu. Kullum mukan yi maganar siyasa. Wannan maganar ta zama dole ne sai an yi ta, ko ba gaskiya ba ne? Abu ne da ya zama dole. Bahaushe ya ce lokacin abu a yi shi. Na farko muna jan hankali akan yin katin zaɓe. Waɗanda ba su da shi, da Allah a tashi tsaye kowa ya mallaki katin shi na zaɓe. Na biyu, al'ummar mu musulmai su girmama malumansu, su mutunta malumansu, su ji umarni daga gare su. Idan sun ce a yi gabas, a yi gabas.
An gane ko? Kun dai gane me nake nufi? Dama ba za su ce mu yi yamma ba. A insha Allah ba za mu yi yamma ba. Dama gabas din ne, sai dai gabas din ta kasu kashi biyu ko? Yawwa, akwai gabas maso dama, akwai gabas maso hagu ko? Yawwa.
Maso arewa, maso kudu.
Maso arewa, maso kudu. To in sun ce a yi gabas ɗin nan, jama'a, tsaya a yi gabas. Amma mu daina jin cewa wai malamanmu ba su da ta cewa akan abin da ya shafi al'amarin siyasa. Wannan kuskure ne. Wallahi malaman Kiristoci na nan, su sun ɗinke bakin 'yan uwansu da magana ɗaya da lafazi ɗaya. Kowace coci da kake gani, wallahi abin da wannan shugaban nasu na coci ya umarce su, shi za su yi, shi za su yi. To na biyu, saƙonmu shine duk wanda zai yi zaɓe, ko ma ka ji maganar malamanka ko ma kar Allah ya sa ka ji, ka kalli yanayin da ƙasar mu take ciki, ka kalli yanayin da halin mu ƙasar mu yake ciki. Gaskiya kuna disturbing ɗina da yawa. Mu ka kalli yanayin da ƙasar mu take ciki, kai makan ga karatun ta natsu. Waɗannan da su gama shekara 8 suka yi, ci gaba muka samu mu a arewa ko ci baya muka samu? Kai ɗan Najeriya ne, zaka iya gaya mana.
Ka yanke makanka.
To ya rage gare ka yanzu ka auna ka gani yanzu cikin waɗannan 'yan takarkarin da muke da su, tsakanin da Allah waye zai iya yanke mana yanayin halin da ƙasar mu take ciki ko yankin mu? Mu mutanen arewa, mu ba waɗanda suka ci baya a mulkin nan irin mu. Ba ta inda muka mori mulkin, in kuma akwai ka gaya mu. Ba ta inda mutumin arewa ya mori wannan mulki. Ku duba ku ga wannan titin, adadin mutanen da ya kashe mana. Kwalta ce ake wai daga Abuja nan zuwa Kano, amma har yanzu ba ta gamu ba. Har a kare mulki ba za a gama ta ba. Inda an gama ta, muna daga ci abin da za mu yi bugun gaba da shi, mu ce an mana wani abu.
Shekara 8.
Muna da shi, amma babu, har yanzu ba a gama ba. Ka je ka duba yanzu cikin damunan nan sun ɓara guraren ba aiki, an bar gurin haka. Kullum accident ake yi, kullum sai an yi accident a hanyar nan.